A yanzu dai haka kai tsaye daga kotu, abin da ke faruwa musamman ma a yanzu, wato lauya ne na ɓangaren jam'iyyar NNPP, wato wadda ake gabatar da shari'ar Abba Kabir Yusuf da Nasiru Yusuf Gawuna, a yanzu dai shi ne yake jawabi, inda ya taɓo ɓangarori da kuma irin takardun da ake faɗi kamar dai yadda aka san yadda shari'ar kotun ƙoli. A na farko ana magana akan cewa shi yanzu akwai takardu ma waɗanda bai kai ga gabatar da su ba kafin ranar saka wannan shari'a. Sai dai kuma ana magana ne akan irin damammakin da aka ba kowane ɓangare, saboda haka ana kallon kamar ba dalili ba ne. Yanzu dai haka shi ke jawabi. Baya ga shi kuma akwai wato asalin wanda aka sani na ɓangaren, wato lauyan ɓangaren jam'iyyar NNPP. Yanzu dai haka ɓangaren shari'a da ake gabatarwa a yanzu, kowane ɓangare ko kuma abubuwan da ake gabatarwa sun ɗauki zafi sosai, musamman idan muka yi duba da irin yadda shari'ar ta canza sabon salo ba kamar yadda aka san irin wa'inda aka gabatar a farko ba. Wanda yanzu haka ɓangaren Kwankwasiyya suke yin bayani, musamman ma lauyansu yana bayani ne akan cewa wato akwai abubuwa da dama wa'inda ake buƙatar kotu ta duba su kamar yadda ake kallo, musamman wa'inda suka sha bamban da kuma irin yanayin yadda aka yanke hukunci na farko. Sai dai a yanzu haka wato shi kan shi lauyan wato ɓangaren jam'iyyar APC akwai abubuwan da yake magana akan cewa yana da ja a kansu, wa'inda kuma ya kawo wasu hujjoji wa'inda a shari'a akan iya kallon cewa ka iya rushe irin hujjojin da shi wannan lauyan yake badawa. Sai dai kuma a shari'ar da ake gabatarwa, wato an sa natsuwa a cikinta, inda aka yi shiru, ƙa'idoji da hujjoji da kuma bayanai wa'inda aka sani kamar yadda ake magana na tambihi, wato na da ita kotun ƙoli, wato ita kotun farko ta yanke, kotu ta biyu ta yanke, shine ake magana akan shi a wannan lokaci, domin shine wanda babban makasudin da ya sa aka shigar da ta wannan asalin ƙara. Sai dai a yanzu abubuwan da ake bibiya, musamman ma idan aka yi duba da irin yadda ita shari'ar ta canza salo ba kamar yadda aka santa ba. Babban dai wannan makasudin wannan shari'a shine ana magana ne akan shari'a ta biyu wadda aka yanke, wadda wato Abba Kabir Yusuf ya shigar a kotun wato appeal, inda suke magana akan cewa sun yanke hukunci, kuma hukunci ne wanda akwai tarin kuskure a cikin wannan hukunci da aka yanke. Idan yadda ita kotun ta yanke hukunci akwai kurakurai sosai, musamman ma abin da ya shahi jam'iyya. Saboda haka akwai abubuwa waɗanda ya kamata a ce an yi nazari a kan su kafin yanke wannan hukuncin, da kuma zabtare ƙuri'u da aka yi. Dukan su wa'innan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ake kallon cewa ko da kotun farko ta zabtare su, su ma akwai kuskure a cikinsu, wanda kuma shi yana ɗaya daga cikin abin da ake so a yi tambihi a cikinsu, wanda ake so ita kotu ta duba wannan ɓangarori. Sai dai izuwa yanzu kowane ɓangare abun ya ɗauki zafi, musamman ma yanayin yadda ake ganin salon shari'a ba kamar yadda aka santa a da can baya ba. To abu ne dai yanzu wanda ake gabatarwa, mace ce da ciki, ba a san abin da za ta haifar ba. Abin dai jira a gani shine ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku irin abubuwan da ke faruwa da kuma irin wainar da ake toyawa a wannan shari'a ta yau wadda ake gabatarwa, wadda ita ce za ta ba da damar da kotu za ta sa ranar da za ta yanke hukuncin Abba ne ko kuma Nasiru Yusuf Gawuna shi ne ya samu nasara, musamman ma a wannan shari'a. Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking.